Daidaituwa ba. Amma in ka tsaya ko a gidanku ka koyi sana'o'i da yawa, ka iya wannan ka ajiye, ka iya wannan ka ajiye, ka iya wannan ka ajiye, ka ɗauko wannan, zamani ya canja, ba a yayin wannan sai ka ɗauko wani, ba a yayin wannan ka ɗauko wani, ana yayin wannan yanzu shine ya ci, ka tsallaka, dama ba ka iya shi. Sai ka ga kai a rayuwarka alhamdulillah za ka haihu. Saboda haka dole mu fahimci wannan. Khayyat ce maɗinki, amma kuma malami yanzu kaga hadisin sa muke karanta. Eh, dole mu fahimci irin waɗannan matsaloli. Ku riga kawai kawai ka karanta khayyat ka wuce, baka san me. Qala, ya ce shahidtu Anas bin Malik, na halarci Anas, shahidtu ai hadartu kenan. Anas bin Malik salla ala janazati rajuli, yayi sallah a gawo wani mutum, faqama inda ra'asihi, sai ya tsaya ta wajen kansa. Kaga namiji shi ne ake tsayawa ta wajen kansa, mace tsakiyarsa, da kuma mun akasa sai mu gyara. Kuna fahimta ai? Faqama inda ra'asi, sai ya tsaya ta wajen kansa. Wa fi riwayatin ra'asu sariri, ta kan gado. Kar wani ya ce a kan gado ake ba mutum sallah, ba a sallah akan gado, makara shi suke kiransa gado. Amma kuma makara fa yana da sunansa na larabci. In an ce na'ashu, na'ash, na'ashu shi ne makara, amma sariri gado. Sai dai su gado ake cewa, saboda mu ne muke yin makara. In mun yi makara haka, sai mu sa wani abu kuibinta nan, sai mu sa wani abu kuibinta nan. Kuna fahimta ai? Sannan a tare nan, shi ba a ɗora wasu abubuwa, to ta zama na'ashu, makara ke. Amma su ba a yi haka. Ko na yanzu asibitin Malam Gadabi ko Murtala, ba za ka ga makaransu irin tamu ta gargajiya ba. A yi shimfiɗa kawai, sai a yi mariƙa nan da ƙafafu inda za a ajiye ta. Kamar gado ne, kana ana ɗauke mamaci kuka cire wannan bedsheet, za ka iya kawo katifa kai ka kwanta kai baccinka. Amma makaran mu tamu ta gargajiya, za ka iya shimfiɗa katifa kai ka kwanta? A zai yiwu? Kuna fahimta? Shi yasa ya fassara shi da sarir. Allah sa ku gane. Sai yake cewa falamma rafa'a, yayin da aka ɗauke wannan mamacin aka je aka binne shi, utiya bi janazati imra'atin min Quraish, sai aka zo da sallar gawa wata Baƙuraishiya. Ya ce Baƙuraishiya ana nufin mutanen Makka kenan, aw min al ansar, ko kuma a mutanen Madina. Kaga shakkun rawi kenan. Kuna fahimta ko? Faqila lahu, sai ce da shi, ya Aba Hamza, hadhihi janazatu fulanatun ibnatu fulani, ga sallar wata gawa ta wance ‘yar wane, fasalli alaiha, bismillah ka zo ka yi mata sallah. Fasalla alaiha, sai ya yi mata sallah. A nan da ya ce fulanatu bintu fulani, fulani, kalmar fulan ana fassara shi da wani, ba a fassara shi da Fulani. Akwai masu cewa fulanun fulaniyuna, ai Fulani, kuskure ne, kuskure ne. In ka ce fulanun wane, fulaniyuna su wane. Amma in Fulani kake so ka ce, sai ka ce fullata, fullatiyuna ko fullatiyina. To shi ne ka ce Fulani kenan. Dole ku gane bambance-bambance na Larabci, don na gani a wani littafi, bugaggen littafi, an rubuta har an buga shi. Malamai har a gefen littafin an ce ga wasu bujibayen malamai sun duba shi, amma kuma fulaniyuna ake cewa, saboda marubuci yana ce Hausawiyuna, in ya zo wurin Fulani zai ce fulaniyuna, ce a ina, wannan Larabcin ba daidai ba ne. Allah ya shirye mu mu gane. Ya ce fulanatu ibnatu fulanin fasalli alaiha, tashi kai mata sallah. Fasalla alaiha, yayi mata sallah. Faqama wasataha, sai ya tsaya a tsakiyarta. Kuna fahimta? Wa fina Al'ala bin Ziyad al-Adawi, a cikin mu kuma akwai babban malamin nan Al'ala bin Ziyad al-Adawi. Falamma ra'a al-khilafa qiyamuhu ala ar-rajuli wal mar'a, yayin da ya ga bambanci Wurin tsayuwarsa akan ɗa namiji da kuma mace. Kuna fahimta? Ƙala, sai ya ce masa, ya Aba Hamza, ya kai baban Hamza. Akwai Hamza a cikin ku nan? Ya Aba Hamza, akwai Hamza a cikin ku? Babu ko? A, an samu. Masha Allah, to barakallahu fika. Ya Aba Hamza, ya kai baban Hamza. Ya ce, hakaza Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqumu haythu qumta. Haka nan manzo sallallahu alaihi wasallam yake tsayawa a yadda kai kake tsayawa, minal mar'ati, a wurin ɗa namiji da kuma mace, haythu qumta, yadda ka tsaya. Qala na'am. Sai ce, eh, hakan. Namiji wajen ka, mace, ku ƙara samu, tsakiyarta. Kuna fahimta ai? Qala, sai ya ce, faltafata ilaina Al'ala. Rawil hadis sai ya ce, Al'ala sai ya waiwayo gare mu. Ka san babban malami duk inda zai je, zai je da ɗalibansa. Sai zo juyo ya kalle su. To akwai bayani kenan zai biyo baya. Kuna fahimta ai? Ko kwamandan sojoji ne yana tafiya da bata iya juyo ya kalle su, ai shirin suke, akwai bayani zai bayyana kenan. Kuna fahimta ai? Sai ya ce, faltafata ilaina Al'ala, babban malamin da Allah sai ya waiwayo gare mu. Faqala, sai ya ce, ihfazu, to ku haddace wannan, haka yake, to ku riƙe shi, kowa ya addana shi. Za ku je ku yaɗa shi, to haka za ku yaɗa shi. Kuna fahimta ai? Sai ya ce, wa hadha lil hadithani yuthbitani, wannan hadisai guda biyu suna tabbatar anna sawaba, lallai abin da yake daidai, fi wuqufi, a wurin tsayuwa, inda wasɗil mar'a, tsakiyar mace, wa inda ra'asir rajuli, namiji kuma a wajen kansa. Wala dalila ala ma zahaba ilayhi al-ba'd, babu dalili akan abin da wasu mutane suka tafi a kai. Kuna fahimta? Wa yukhalifu dhalika, a'a, abin da suka tafi a kai ba yana sabawa abin da ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wa sallam. Mun gama da wannan gaba ita ma. Sai gaba ta gaba, ta takwas kenan. As-salatu alal ghaibi alladhi sulliya alaihi. Sallah akan mutumin da baya nan wanda an riga an mai sallah. Mutum ne dan uwanku yayi tafiya sai ya je ya rasu a can. To za a mai sallan mu wanda baya nan ko ba za a yi ba? Yaya ake yi? Bayanin wannan nan ba musulmi, masu sallah suna kurakurai a kai. Sai da ana so a gyara mana kuskuren. Yace wa hiya min al-masail allati ikhtalafa fiha ahlul ilm. Wannan yana daga cikin mas'aloli wanda ma'abota ilimi suka yi saɓani a kai. Ila aksar min qawlin, fiye da magana ɗaya. Laqad sabata anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam annahu salla alal ghaib. Yace ya tabbata ga manzo sallallahu alaihi wasallam yayi sallatul ghaib. Wa huwa alladhi yamutu bi ardin ba'ida, shine mutumin da yake mutuwa wata ƙasa can mai nisa. Wa taraka salata ala khalqin kathira min as-sahaba, kuma ya bar sallah akan mutane da yawa daga cikin sahabbai, duk da sun mutu ba inda yake ba. Kuna fahimta ai? Qala Ibn al-Qayyim, wa lam yakun min hadi, bai kasance daga shiryarwarsa ba sallallahu alaihi wa sallam, wa sunnati, ko sunnarsa, as-salatu ala kulli mayyitin ghaib. Sallah akan duk wanda ya mutu baya nan ai mai sallah, to ba sunnar manzo ba ne. Yace faqad mata khalqun kathirun minal muslimin, jama'a da yawa daga cikin musulmi sun mutu. Wa hum ghayyabun, alhalin ba sa nan. Falam yusalli alaihi, manzo bai yi sallah a kansu ba. Wa sahha anhu annahu salla ala Najashi. Ya inganta hadisi daga wurin manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah ga Najashi. Salatuhu alal mayyit, irin wannan sallah da yake wa mamaci wanda baya nan. Waye Najashi ne? Eh? Yawwa. Fakhtulifa fi dhalika thalathatu turuqin. Sai aka yi saɓani akan haka hanyoyi guda uku. Na ɗaya, qala Shafi'i wa Ahmad, inna hadha tashri'un wa sunnah lil ummati as-salatu ala kulli ghaib. Ya shar'anta wa mutane kuma ya sunnanta musu yin sallah akan duk wanda ya mutu baya. Sai na biyu ba kenan.
Wa qala Abu Hanifa wa Malik, Abu Hanifa da Malik sai ce, hadha khasun bihi, a wannan khususiya ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam, abin ya keɓanta ga manzo ne kawai. Wa laysa dhalika li ghairi, amma waninsa bai samu wannan damar ba. Qala Ibnu Taymiyyah, Ibnu Taymiyyah sai yake cewa, as-sawabu, abin da yafi daidai, annal ghaiba, lalle duk wanda baya nan, idza mata bi baladi, idan ya mutu a wani gari, lam yusalli alaihi fihi, mutane ba su mai sallah a can inda ya mutu ba, sulliya alaihi, sai a mai sallah. Wa in salla alaihi haythu mata, in kuma aka mai sallah can inda ya mutu, lam yusalli alaihi salatul ghaib, wannan ba za a mai salatul ghaib ba. Li'anna al-farda saqata, domin farillar ta saraya, bi salatil muslimina alaihi, da sallar da musulmi suka mai a can. Ko da mutum biyu, uku, biyar suka taru suka mai sallah, shi kenan. Kun gane ai? Yace wan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam salla alal ghaibi wa tarakahu. Manzo ya yi sallah akan wanda ya mutu baya nan, kuma ya bari wasu sun mutu ba sa nan, amma bai musu sallah. Fi'iluhu, aikinsa da yayi wa Najashi, wa tarkuhu, da bari da yayi bai yi wa wasu sahabbai ba, sunnatu, wannan sunna ce. Wa hadha lahu mawadi, saboda haka kowanne ne yana da muhallinsa da gurbinsa. Wala alla alladhi yu'ayyidu ra'ya thalith, ta yiwu abin da zai ƙarfafa ra'ayi na uku. Wanne ne ra'ayi na uku? Na Ibnu Taymiyyah ko? Yawwa, ku riƙa haddace irin wannan gabobin ba, kun san ranar ƙarshe ana wani ɗan tambayoyi da jaraba, in ka kasa riƙewa, sai ka zo ka yi warwas, ko group ɗinku ya yi warwas, ko ajinku, amma kuna riƙe gaɓoɓin, to shi ke. Ma rawa, zan fito da abin. Ma rawa fi ahadi turuqil hadith, abin da aka ruwaito a ɗaya daga cikin hanyoyin hadisan, inna akhakum mata, lallai ɗan uwanku ya mutu, bi ghairi ardikum, ba a ƙasarku ba. Kun fahimta ai? Ba a ƙasarku ba. Ya kamata wannan gaba kai mata kyakkyawan fahimta. Ya ce inna akhakum mata bi ghairi ardikum. Ardikum, ya ka ɗauka ardikum? Ƙasar da ba musulmi. Ƙasar da duk akwai musulmi to ardikum kenan. Kar ka ce Najeriya arduna wa Nijar laysa bi ardina, wannan ba kai wa abun kyakkyawan fahimta. A inda akwai musulmi to ardikum. In ba musulmi to ardi ghairikum kenan. Kun fahimta ai? Saboda haka ka fahimci wannan gurin sosai, kar ka mai fassara da ne. Yace faqumu fasallu alaihi, saboda haka ku tashi ku mai sallah. Wa ila zalika zahaba ba'du shafi'iyya, akan haka wasu shafi'awa suka tafi. Akarmakallahu, zaka shigo ne? Eh, bis. Na'am.
Ƙarin bayani akan wannan gaban da ka tsaya.
To. Ina jinka.
Da inda ka ce inna akhakum mata bi ghairi ardikum.
Ai ba mu gama karanta hadisin ba. Inna akhakum mata bi ghairi ardikum faqumu fasallu alaihi. Ko me kake so ka ce?
Ƙarin bayani.
Inna akhakum, lalle ɗan uwanku, mata, ya mutu, bi ghairi ardikum, ba a ƙasarku ba, ku musulmi. Saboda haka ba a mai sallah ba, an ja shi an je an binne. Faqumu, ku tashi, akwai haƙƙinsa a wuyanku, ku tashi ku sauke wannan haƙƙin. Fasallu alaihi, ku yi sallah, ku yi masa salatul ghaibi.
Ƙasar da ba musulmai ke ciki ba, misali kamar Enugu misali.
Eh?
Kamar Enugu.
Enugu. Aha. Ebonyi, to kaji wani ya ƙara ma ya ce Ebonyi. Amma wani garin ai a Enugu, a Ebonyi akwai Hausawa, akwai Musulmi, akwai waye da sauransu. Irin wannan in sun taru sun mai sallah ya isa. Khalas.
Malam, idan ana kokwanto kuma ba tabbata.
Ai an ce da ma yuribuka ila ma la yuribuka, da ne ake kokwanto, yanzu ai an ci gaba. Duk sallah inda aka yi ta, har ma gawan da liman da sahun duk sai an haska ma shi.
Na'am.
Ka fahimce ni ai? To an wuce gurin ne. Inda daɗin ne babu sadarwa, ba za ku san ma ya mutu ba, kila sai bayan wasu watanni ko wani zamani mai tsawo. Allah sa ka fahimci. Idan ana gaya mana mutum da je aikin haji sai ya yi shekara 7 ko 8. Ni dai miji iyarmu shekara 8 ya yi, sannan ya je aikin haji ya dawo a ƙafa. In ka je wurin Sudan sai ka yi zango. Shi yasa wannan ya haifar da dangantaka da alaƙa tsakanin 'yan Najeriya da Sudan. Har gobe dangantakar su tana. Allah sa ka fahimci. Shi yasa ɗan Sudan ba zai wa ɗan Najeriya kuri ya ce ba ƙasar ku ba. Haka ɗan Najeriya ba zai wa ɗan Sudan kuri ya ce ba ƙasar ku ba. Sun riga sun zama, sun dunkule, sun haɗe, sun zama abu ɗaya. Allah sa ka fahimci. To wannan shi ne. Amma yanzu zamani an wuce wannan gurin. Ana abu ma yanzu za a haska muku shi. Sai a gashi gashi. Sai dai wata manuba ya sa ba haska shi ba, ko kai ne ba ka shiga duniyar da za a haska ma ɗin. To wannan kawai shi ya sa. Allah sa ka fahimci. A ba mu buɗe ƙofar tambaya ba, ba kuma da kar ku cinye mana lokaci. Ka riƙe tambayar ka, za mu zo wannan gabar. Yawwa, ka san gudu gudu muke yi. Za mu bar ƙofar tambaya insha Allah, kar ku damu. قال الخطابي: النجاشي رجل مسلم قد آمن برسول الله صلى الله عليه وسلم وصدقه على نبوته. Najashi mutum ne musulmi wanda ya imani da manzo sallallahu alaihi wasallam kuma ya gaskata annabcinsa. Illa annahu kana yaktumu imanahu, sai dai shi ya kasance yana ɓoye imaninsa. Wal muslimu idza mata, musulmi idan ya mutu, wajaba alal muslimina, ya zama wajibi akan musulmi an yusallu alaihi, su yi mai sallah. Illa annahu kana baina zaharani ahlil kufri, sai ya kasance yana tsakiyar kafirai. Walam yakun bi hadaratihi man yaqumu bi haqqi, a inda yake ba wanda zai iya tsayuwa da haƙƙi dai bai fi salati alaihi, domin yi masa sallah. Falazima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haka ya lazimta manzo sallallahu alaihi wasallama an yaf'ala dhalika, ya aikata haka, ya mai sallah. Idh huwa nabiyyu, na farko dai domin shi ne annabinsa, wa waliyuhu, kuma shi ne waliyinsa. Ba an ce ranar tashi alkiyama ko wasu al'umma za a tada su gaban shugabansu ba? To ai shi ne shugabansa. Wa ahaqqun nasi bihi, kuma ya fi cancanta, ya fi kowa cancanta daga cikin mutane da shi. Fa hadha, wannan shi ne daidai, wallahu alam. Huwa sababu alladhi da'ahu ila salati alaihi, wannan shi yasa manzo ya mai sallah bi zahril ghaibi, alhalin baya. Wastahsanahu riwayani, wannan ruwayoyi guda biyu kuma suka kyautata wannan, suka tabbatar da shi. Za mu sa aya a nan gaba, Najeriya mu za mu tashi qalal Albani darasin mu na gaba insha Allah. Tambaya kuwa in kana da ita, dan jotting ɗinta ake. An ba ku takardu ko za a ba ku exercise ko paper, jotting question ɗinka gaba ɗaya. In baka tambaye mu ba, za mu zo mu tambaye ka. Gara ma ka yi tambayar ka tun sanda ake gane juna. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A nan ajin zama ake? Kuma a nan ko? To, ni ma na zauna.